To, me ke faruwa ne tsakanin hukumar Hisba ta Kano sannan kuma da 'yan fim, ma'ana Kannywood, a nan jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da mai kazo an fika? Kwana biyun nan sai wasu ƙananun maganganu ne suke fitowa daga ɓangaren 'yan fim, da inda ban yi hukunci ba sai da na kuma jin ɓangaren shi ma na Hisba. To, bari mu baje ta a faifai kowa ya sani. A kwanakin baya hukumar Hisba ta Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Sheikh Aminu Daurawa ta gayyaci 'yan TikTok domin tattaunawa kan manufofin addini da kuma manufofin da 'yan TikTok wasu daga ciki suke yaɗa. Kuma cikin yadda Ubangiji, kamar yadda ku gani cikin taron nan na sama, gashi nan an halarta kuma an tattauna, kuma 'yan TikTok da dama sun fito sun ce sun ji daɗin abin da ya faru a wannan guri. To fa biyo bayan haka ne kuma sai Malam Aminu Daurawa, Allah ƙara masa lafiya, sai fito ya ce yana gayyatar 'yan Kannywood a media, ma'ana a Freedom Radio. Da hanyar da aka ba aka kiran su ne yasa suke ta korafi kan cewar su ba su ji daɗin abin da ya faru ba, har suna cewa ma ba wanda ya isa, ko gwamna ne ma bai isa ba, saboda haka su hukuma ce da su kaza kaza dai da sauran. Bayan jin abin da hukumar Hisba ta faɗa shine Alasan Kwalle ya fito ya faɗi wannan sharshin.
Ta iya gane cewa da muhimmanci al'umma ta gayyace mu wannan zama. Bai kamata a yi mana kallon kamar yadda ake wa musamman irin ko ɗan TikTok ko kuma wasu mutane ne.
Magana kuma da ta ɓata wa jama'a rai da kuma 'yan Hisba ita ce wannan magana da wannan ya fito ya faɗa, wanda ni ban ma taɓa ganin sa ba.
Kawai sai mu ji sanarwa a media irin ku isa ba. To yana gayyatarwa a wani matsayi? Dan ba ma gayyata bace ba, yanda naga sanarwa kamar ana so a ce arrest ne, ku kawo kanku ko wani abu ne.
To ko wannan abin ne a yanzu haka yake trending a faɗin jihar Kano, wanda wasu suke ganin cewar fa abin da Hisba ta yi ta yi daidai. Sannan ta ɓangaren kuma wasu daga cikin 'yan Kano suke ganin cewa fa ba daidai ba ne hakan. Dan shine har wannan mutumin ya fito yake faɗin wata magana, bari ku ji.
Babu wani mutum da ya isa, wallahi, ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu mu zo a yi wani abu. Ba abin da ya dame mu, ko Hizba ko ba Hizba ba.
Point of correction, my dear brother. Gaskiya kafin na tambayi mutane ma, kai kuskure da kace ko mai girma gwamna ne. Wannan na nufin cewa baka ganin darajar na gaba da kai kenan. Da yake ma wani daga cikin ku ya fito ya ce ai ku komai daidai kuke.
Mutumin nan in ma an je ba adalci zai ba, kuma da muka yi laifin me ma, kuma da muka yi me ba daidai ba, mu kuma daidai muke yi. Idan yau na gamsu fim ba daidai nake ba, zan daina yi.
Amma kafin mu je ko ina, ina so mutane ku faɗa albarkacin bakin ku. Kuna ganin cewa ku abin da 'yan Kannywood suka sun yi daidai, ko kuma a'a, abin da Hisba ta yi shine daidai akan tsari? Allah ya sa mu dace.